A duniya ne, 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 a duniya ne.
Wani?
Ga bakon nan, ranka dai.
Barka dai.
Barka dai.
An yi lafiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Ya ka fi shigo ne ka neman halin kamar yan daba haka?
Daba kuma? Allah raba mu da daba.
Bismillah, zauna. Me yake tafa da kai? Zauna.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Na kawo dan mama abinci ne.
Wani irin abinci?
Abinci ne na ci.
Na sa abinci ne, to buɗe ki taɓa.
Dan me zan ci?
Ki buɗe ki ci abinci haka ci. Ci abinci.
Wai ya za a in kawo dan uwana abinci ku ce wani wai in buɗe in ci? Saboda me zan ci?
Buɗe abincin ka duba kai.
Ya kake juya min abinci ne wai?
Ko kin sa wani abu a ciki mana? Biki san ana sa mana wiwi da ƙwaya a ciki ba?
Babu abin da na saka, don haka ni ba zan ci ba, dan uwana na kawo abinci.
Wannan yarinya haka shekaran jiya ma ta yi ta ka abinci ta ki ta tsaye ta ci, ba ta da kunya. Maza ki fita ki bar mana wurin.
Ban gane in fita ba.
Ok, baka san me ya aikata ba ne?
Eh, na ji dai kaddara ce ta haɗa masa akan batun wata waya da.
Kaddara kuma? Kai barawo ne?
Ka fita. Fidda ni daga nan bakin na ragon. Ba ni ba Musa mazubi gaban yaya. Aka ce mun barawo, me haɗa ni da shi?
To in kai ba barawo ba ne, me ka belin dan fashi?
Dan fashi kuma? Karfe fa kawai ya zare. Ya aka kira shi da dan fashi?
Ok, wuka ce kawai? Ita wuka ba makami ba ce? To bari in gaya maka, ko biro mutum ya ɗauka ko tsinke ya ɗauka ya firgita mutum wajen kwacen abu a hannunsa, ya zama dan fashi da makami. Kuma duk wanda ya aikata hakan sunansa dan fashi. Ku yanzu mutane kun ɗauka duk wanda yake amfani da bindiga kawai a gungu shine dan fashi. To wannan ba haka yake ba. Wato kai ka taso ka zo karɓar dan fashi da makami ko? Bari mu gaya maka, yanzu daga nan sashin ɓangaren binciken manyan laifuka na State CID za mu tura shi. Wannan capital offense ne.
Dan fashi kuma?
Yi mana shiru, malam. Idan ka sake maimaita abin da ka faɗa mun yanzu, wallahi sai na sa a rufe ka.
Allah bai. Yanzu na fahimta, ka bambance man dan fashi da mai ƙwace, na gane. Yanzu ba yacce za a yi ka bani belinsa.
Sai kuma ka yi, ai na riga na gama magana.
Ba dai za ka bani belin nasa ba kenan.
Sai kuma ka yi.
Na dai gane.
Eh, ba mai canja mana ra'ayin mu akan wannan abu. Ka fita ka ba mu guri.
Saboda kwana biyu ban duko ba, shi isa kama nuna uwa ba ka gane na ba.
Ko ban gane kan ba, ban gane ka ba, amma hakan za a yi.
In ka san wata ba ka san wata ba.
Wai yanzu ba wani abu da za a iya ne, ranka daɗe?
Wannan capital offense ne, yan jarida duk sun ji wannan magana.
Sorry, sir.
Shikenan kawai don kun kama mutum kun kulle sai ya kwana da yunwa? To ni ba zan ci ba, kuma sai kun bashi abincin.
La ke officer, me yake faruwa ne?
Sa wannan yarinyar jiya ma ta ka abinci an ce ta ci ta ki ta ci. Yau ma mun ce ta ce ba za ta ci sabila ba ta da kunya ko kaɗan.
To za ta cutar da ni ne? Da Allah ni a bari a kawo min da Allah. Wai me haka ne? Akan wannan yarinyar fa ni fa zan ƙara maimaita abu. Shikenan. Ki ci gaba da haƙuri yanyana ta. Komai zai wuce. Gora ma da aka ɗaure shi an kwance shi wallahi. Sarƙa zancen banza. Kowa ya gama gida yake komawa wallahi. Wani zai waɗo hannuna, ai zan fita ko.
To ke ki ci mana.
In ban da masifa, ka kawo abinci a ce wai sai ka ci. Gashi nan na ci, ba abin da na sa a ci. Malam, wai me kake ta juya abinci kana wulaƙanta abincin da mutum zai ci?
Muna duba abincin ne a kasan shi ko an sa wiwi ko ƙwaya.
To ɗauki kai ka kai masa abincin ko.
Kai, sai akwai irin namu a lokacin baruna ya zo.
Ka je ka dawo.
Na ji komai da na ga. Ba ne tsorancin yarinya zan gaje sai ka ɗaura aure.
Ok, to yanzu in an gama ka zo. Zan shigo wajen DPO.
Ke, zo nan.
Ban gane yanzu ba, kamar ya na zo?
Aka ce ki zo. Zo nan.
Kuma shi wai kamar ya na zo kana min wani ihu.
Ke, wannan tsiwar taki ce na gani a tattare da ke ta ɗan ja hankali na, kin gane. Na ji kina ta ɗaɗɗage musu ARC. Shi ƙashi duk ƙashi in dai ba tantakwashi ba ne ba shi da daɗin sha'ani, ba shi da laushi. Ni ma ta sabgace ta kani. Kin gane, ke mace ce ki raƙa lada. Amma dai in muka haɗu dole ki ƙara yi. Kin gane ba in gaya maki wani abu. Daga yanzu zuwa minti 1 na gaba zuwa ƙarshen rayuwarki har zuwa lokacin da ake baji rayuwarki ta lama ba taki ba ta datawa. Kin gane, daga yanzu a kanki sai teku ta kafe, rana ta zamo ba ta da haske, wata da taurari sun daina ganuwa a sararin samaniya. Yaya sunanki?
Hadiza.
Hadiza, iyakan yamin. Ni sunana Abale, wannan na kamazu. Na ce unguwarku?
A nan bayan layi nake.
To ba mace sai dai kuma ni kin ga baraka ta yi ƙarami. Ba ta yi occupying ɗina ni da ke ba, amma tun da ne barewa yanzu zan tsinko Mariya daga saka ki a gaba, kin gane? Amma an tura mata fa ina tattaka maki. Saboda yanzu kin san mutane adamomi ne sai su kaɗo ma na dodo.
To na
Bata baki ban labarin ki da labarin ki zuwa nan. Ya ga ki ƙara step ɗaya. Kin gane ko? Sunanki daga yau teacher.
Teacher.
Hauke in tu yawu. Hawan tura ki.
An ba kai masa. Ya ba ka mu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum.
Inda rabbana.
Da rabbana ba wala. Da aka yi auresa.
Kai tsuntsu, ya ganka a ƙasa?
To je magani ne ba za a ganni a ƙasa ba. Je magani ni.
Ba na kai zuwan ba. Salamu alaikum.
Launa mana. A warwasa na yara yaran mata.
An kai daɗe, yanzu na manya-manyan mata ne.
To ya jikin naka?
Jiki ya sauƙi wallahi.
Ka yi haƙuri, na gaya masa. Ba zai ƙare maka irin wannan ba. Ita ka san harkar medicine dole sai da irin waɗannan matsalolin tana faruwa. Kuma na gaya masa za ku ci gaba da mu'amalolinku, zai ci gaba da baka kaya.
Ranka ya daɗe, bin na gaba bin Allah. Amma ni a canja min ejan. Saboda akwai matsala wallahi, na sha wahala. Wallahi duk kuɗi na sun ƙane a harkar magani. Yanzu ma haka da zan to daba daba ne wallahi ya bani kuɗin mota.
Shi daba daban ne baka na mota?
Shi daba daban shi ya bani.
Na kai ga daba daban.
Wallahi eh, a shegun na gan shi.
Yaushe ba kuɗin mota?
Yanzu haka da zan zo nan.
Daba daban?
Eh.
Gona ka ɗan rage.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Jika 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 jika.
Ai Abba, in ya fita ƙarfe min gidana.
Mai gida, mai gida.
Mata, mata, ya maganar lissafi?
Lissafi ya cika daidai, mai gida.
To yanzu waya kan layi?
Mai gida, West ne akan layi.
To ta ina zai fara?
Ta kasuwan gwari.
Daga kasuwar gwari idan ya fito kuma ina zai yi?
Eh, anan ne kace in ya fito ya accident.
Sai kuma me?
Sai a kai shi emergency.
Kun samu gado ne?
Eh, mun samu gado, mai gida.
To ku fasa kwantar mun da shi. Duba ki gani lamba 4 yana ina?
Yana Sabon Gari, mai gida.
To kin ga idan shi yayi accident ai ya fi kusa da emergency ko?
Eh, haka ne, mai gida.
Wanne likita kuke da shi yanzu a ƙasa?
Bari in duba in gani. Mahadi ne kawai, kuma shi ma baya gari, yana Kaduna.
Shikenan, turo min nan basa.
Wait, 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 mai gida. Number 7 is coming to your location. Like right now.
Inda rabbana.
Ba wala.
Yaya, ga Abala na shigowa.
Masta Abale, yaro kauce ga Abale.
Inda rabbana.
Ba wala. Duk Abale. Ya kai Abale.
Wato mai gida, jiya na ga tsayin dare.
Me yasa daren ya maka tsayi?
Wani baran bakina ne dare ya yi ya fita neman wato, to garin neman watin ne ya haɗu da wasu dabbobi a hanya, suka tare shi suka yi makawanya sun takure shi. To ganin wannan ne yasa kaddara ta ingiza shi ya cizo, saboda dare ne baya ganin komai, baya ganin gabansa saboda duhu.
To wannan kaddara, ita kaddara ita za ta zama ajalinsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ya, mai gida?
To a wannan daren, ita wannan cizon da i a cikin wannan daren, ai kura ce take da takunkumi, idan na mata cizo kuma 'ya'yanta guda shida duk babu wanda yake da takunkumi, bakinsa a buɗe yake, kuma a kawo ta gaya min yadda za su yi da shi. Raba ne, kai ɓarawo ne?
Fita mai gida, fita, fita da bakin na ragon nan, kai shaida ne a ƙarshen rayuwata ba ni ba Musa mazubi gaban yaya.
To in dai kai ba ɓarawo ba ne, ina son ka bambanta mun da wanda ya zare ma bindiga ya karɓa abinka da wanda ya zare ma wuƙa ya karɓa abinka. Gaya mun bambancin abin.
Wannan fauka ce kawai mai gida, aka zare ta aka yi amfani da ita, wancan kuma 'yan lokaci.
Na fuskanci ba za ka gane ba, amma yanzu idan ka fita da karin kata ka je ekakka, idan ka shiga ekakka ka nemi sanda ko da ko na ƙala, za su bambance maka menene bambancin maro da yoyi.
Ah, nan ai da abu ɗaya ne, da suna ɗaya ne nan.
Oh, wannan ce ka iya ganewa bambancin. To karatun kenan. To gaya min bambancin da wanda ya zare maka bindiga ya karɓi kayanka da wanda ya zare ma wuka Ya karɓi kayanka. Shin bindiga ba ta kisa?
Kisa kai, asalin kisa ma mai bayar da gwaggwaban mutuwa.
To ai shine na gaya maka, kowanne firgita mutum aka karɓi kaya a hannunsa. Da wanda ya amfani da bindiga ya amshi kayan mutum, da wanda ya amfani da wuka ya karɓi kayan mutum, kai da wanda isa hannu a gadon bayanka kamar bindiga ce ya karɓi kayanka, ta sunansa yan fashi. Kuma wallahi triple R ɗin nan idan aka rubuta ma sai ka shiga masifa: murdering, robbery, rape. Wannan ka kiyaye ta, ko a gurin kwanciyar alkali ya rubuta ma takarda a takardar tsire zai ka shiga wahala. Kai dai na san iyakacin ka medicine, to me ya ka da Musa? To ina gargaɗin ka da ka fita a wannan maganar dan ba layin ka ba ne.
Da rabbana.
Ba wala abale.
Abale, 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 mai sa gayu su ware. Abale, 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 mai sa gayu su ware.
Da rabbana.
Ba wala.
Ban maza abale.
Sinadari samun nasara, sa'a, sauƙi, rangwame da rahusa shine taken da ake yi wa fitacciyar cibiyar nan kuma shahararriya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, ta kuma fitar da sabbin tsare-tsare domin samar da ci gaba da ma bayar da gudunmuwa a bangarori daban-daban da suka shafi lafiyar al'umma baki ɗaya. Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take ba da magunguna ta bangarori daban-daban da suka hada da maganin ciwon sanyi, sanyin mara, sanyi mai feso da kuraje a gaban mutum, sanyi mai zubar da farin ruwa, sanyi mai saka kankancewar gaban ɗa namiji, sanyi mai saka ɗaukewar sha'awa, sanyi mai saka ciwon mara a lokacin al'ada. Alfuad Islamic Research Center ba a nan ta tsaya ba, tana ba da maganin basir, yawan ciwon baya, rashin kuzari wajen saduwa da iyali, yawan fitar da iska ko kullewar ciki, yawan tashin zuciya ko kuma yawan rama. Ina masu ciwon suga, kuma za ku iya shigowa a wannan shahararriyar cibiya kuma fitacciya ta Alfuad Islamic Research Center. Masu ciwon hawan jini ma ana gayyatar ku a wannan cibiya, da masu ciwon sida wato S, zafi a tafin kafa, ƙarancin gani, ina masu matsala ta rashin haihuwa, ina masu matsalar istimna'i wato wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace, wanda hakan ya kai su ga matsalar samun rashin haihuwa. Alfuad Islamic Research Center babban ofishinsa a Najeriya yana nan a garin Kanon Dabo, Zoo Road, Amana Plaza, kusan Shoprite da ke cikin Kanon Dabo, wanda daga babban ofishinta na Kano ake aika magunguna a dukkanin jihohi da ke cikin ƙasa Najeriya. Alfuad Islamic Research Center a jamhuriyar Nijar, babban ofishinsa yana nan a babban birnin Niamey, wanda daga nan ne muke aika magani a dukkanin sassa daban-daban da ke cikin jamhuriyar Nijar. Kai dai kawai garzaya Alfuad Islamic Research Center domin magance maka matsalar ka, sauƙi, rangwame da
Scene 3, close up on Hawa, take one.
Action.
Aisha, ashe baki da mutunci, ni zaki wa cin amana?
God, ya za ki riƙe abu cikin sanyin jiki, ki da ƙarfi da jikinki.
Scene 3, close up on Hawa, take two.
Action.
Aisha, ashe ni zaki wa cin amana, ki min ƙwacen saurayi?
God, na gaya miki yi da jikinki da zafi, kuma sannan in kin tashi fuskar ki bata ba mu abin da muke so. Za mu zo mu zauna nan ne muna ana jiran ma iya.
Scene 3, close up on Hawa, take seven.
Aisha, ashe ni zaki ci wa amana, ki min ƙwacen saurayi?
God. An ƙwace miki saurayi, kina faɗa amma fuskar ki tana dariya. Awa wajen 3 muna nan muna ɓata lokaci. Da an gaya miki ana zuwa ya acting ba ko ba ki da ilimin abin ne?
Director, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san cewa wannan yarinyar bata iya ba.
Kai ka san zaka bata wannan babban role, amma baka iya nema mata mafita ba, haba dan small.
Mecece mafita?
Mafita shine kawai ki tafi makarantar Jammaji. Akwai aji da suka buɗe wanda ake koyar da acting, wanda ake kiransa da suna acting class.
Director, ni kaina wallahi ba zan sake karambanin kawo 'yar kowa ba in dai har ba ta da certificate ɗin Jammaji acting class.
Gaskiya ne producer, ko ni kaina da daɗe a cikin masana'antar nan kuma nake burin na zama superstar. Dole ne na shiga Jammaji acting class domin na cika burina.
Tabbas, fim a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan sana'o'i a duniya.
Gaskiya ne Salim, domin makarantar Jammaji wacce ta buɗe wani ɓangare na koyar da acting wanda ake kira da acting class, makaranta ce wacce za ta koyar da kai acting yadda ya kamata. Kuma idan an koyar da mutum a ɗau certificate mai matuƙar muhimmanci a danka mutum, certificate da duk duniya inda ka je kowace irin industry ce za ta kalle ka a matsayin ƙwararren jarumi ko ƙwararren jaruma.
Masha Allah, kaga yanzu za a rage mutanen da ba su da ilimin abin.
Shi yasa muke farin ciki da samun wannan aji na acting class da yake a Jammaje, domin mu daraktoci idan aka kawo mana jarumi ko jaruma wanda suka shiga wannan aji ba ma shan wahala. Hawa a koma acting class a Jammaje.
Masu son su shiga acting class sai su garzaya ofis ɗin Jammaje Academy da ke Tal'udu Runabout a Kanon Dabo, Nigeria. Ko a kira lambar waya 08067119391, 080671193.
Mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Taken cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine. Kashful Alil ta shirya tsaf domin kawo ƙarshen cututtukan da suka shafi al'umma da izinin Allah. Kamar cutar sanyi mai sa ƙaiƙayin jiki da ƙurajen gaba tare da fitan ruwa a gaba. Sanyi mai sa ɗaukewar sha'awa da ƙanƙantar gaba. Rikicewar al'ada tare da ciwon mara da ke damun maza da mata. Aikata istimna'i, biya wa kai buƙata, yana haifar da mutuwar gaba, rashin haihuwa da matsaloli masu yawan gaske. Ku garzayo cibiyar Kashful Alil, za ku warke da izinin Allah. Dubban al'umma sun karɓa kuma sun yaba da ƙarfin aikin maganin. Kamar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes ko kuma chlamydia da sanyi mai hana haihuwa. Rashin kuzari yayin saduwa, saurin inzali, quick ejaculation. Al'umma daga sassa daban-daban suna yabawa aikin cibiyar Kashful Alil. Ina masu fama da cutar hawan jini da matsalar diabetic, ciwon siga, matsalar ciwon koda da ciwon hanta. Duk mai buƙatar waɗannan magunguna a ko ina kake a faɗin duniya za su tura maka magani har zuwa inda kake. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Alil ta ƙware wajen haɗa magani cikin ilimi da bincike tare da nazari a kai. Za ku iya ɗaukan waɗannan nambobi domin ku yi kira kai tsaye. Waɗanda suke ƙasashen waje za ku iya ɗaukar wannan namba domin yin magana kai tsaye ta WhatsApp. Za ku same su a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarbawa, saman bene mai jan ƙofa, shago mai lamba
Kada baro akwai abale. Masta abale. Yaro kauce ga abale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتيكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو جهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعلكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannunku.
Sannu.
Matan malam na nan? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, sannunku da zuwa. Yawwa, i wallahi, sannu. Yawwa, lafiya kalau. Ina gajiya. Sannu. Abin zama. Zona. Ina yini?
Bismillah, ina wuni?
Ina gajiya?
Kina nan lafiya?
Lafiya lau.
Duk yaran lafiya?
Lafiya alhamdulillah, ya hanya?
Alhamdulillah.
To sannun ku.
Yawwa, sannu.
Ba a kawo muku ruwa. Bismillah. To ga ruwa. Yawwa, kun sha rana.
Sannunku. Wallahi kuwa.
أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير.
Wayannan fa?
Yarinya ce aka kawo ta, hajiya ce aka kawo wa. Za ta zo nan ta ɗauka tunda ba su san gidanta ba, nan ta suka ta sani za ta zo ta ɗauka.
Ina wuni?
Ba wani ina wuni, ba wani ina wuni. Ke, ku tashi ku fita. Wannan biye biyan an daina wannan baya bayan ka. Ke da ki musu Allah.
Ko ruwa ba za ka Ban gane ba kamar yaya, dan Allah ka ringa yin abu na hankali.
Ba za sha baro. An yi hankali, tashi ku tafi.
Ka ba malam, haka ake yin rayuwa?
Ku fita ku Ku fita.
Ya za ka ce su fita?
Ku koma ku ɗauki kayan ku, koma ku tafi da
To ai kaza ta wace, a'a ba Ai ka ni uwarta ce ta aiko min da su kake cewa su zo su ɗauka.
wani. Ku tafi da kayan ku. A gidan wa ku ku.
Hello, waye?
Ubanta ne.
Ubanta? Amma ban yi tsammanin jin haka ba.
Kamar yadda ni ma sai labarin sakin matarka na ji.
Ga dukkan alamu hadari ne ya taso. Duhun ya yi yawan da iya fitilinka ba za su wadace ka ba.
Kaga ba wannan zancen nake son mi ba yanzu. Kawai walƙiyarka kawai nake son ta gifta ta ɗauke min wani tsuntsu, saboda kukansa kaɗai ke yana da bacci a yanzu.
Ubanta kenan.
Mahadi kenan.
Mai gida, mai gida.
Hello mata, na ga kiran ki ina cikin wata wayar.
Dama akan harƙallan nan ne ta ƙasar waje.
Sun turo miki da software din?
Eh, sun turo.
Ya kika gansa a madubinki?
Ai mai gida, wannan aikin sai dai kai.
To shikenan, ɗauko mu duban nasu ki saka su a ambulan. Sai ki turo mun. In ya so in na gansu daga baya sai mu yi waya.
To shikenan mai gida.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. La ilaha illa, me kake mu a cikin tukunyata? Me kake saka min ne a cikin abinci? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam!
Me ya faru?
Abu yake zuba mu a cikin abinci, so yake ya kashe ni. Kashe ni yake so ya yi.
Ah, ba haka aka yi ba.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane, ba daidai suke ba.
Ina masu son koyon ingantaccen Turanci a sauƙaƙe? Ku nemi littattafan MM Haruna kamar haka: How to Read and Write Book 1 and 2 don koyon karatu da rubutu. Everyday Words mai ɗauke da kalmomi 1000 da fassarar Hausa. Everyday Sentences mai koyar da jimloli cikin sauƙi. Everyday Grammar mai koyar da ƙa'idojin Turanci masu sauƙi. Welcome to Oral English mai koyar da furucin Turanci. Welcome to Grammar mai koyar da muhimman ƙa'idojin Turanci. A Clever Boy mai koyar da Turanci cikin nishaɗi. Littattafan dai su ne How to Read and Write Book 1 and 2, Everyday Words, Everyday Sentences, Everyday Grammar, Welcome to Oral English, Welcome to Grammar da kuma A Clever Boy. Duk mallakar MM Haruna, suna nan a kasuwa da shagunan sai da littattafai. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya, sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya kuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara, waɗansu babu lafiya dare da safiya.